To kaga in kace wai a rashin lafiya zai ja ku, kaga wannan ya kuma duk gaba ɗaya lafiya. Idan kuna da lafiya, akwai ai tsarin za a bi. Saboda haka idan an san shi ma Bola Tinubu ba da lafiya, to ai ba za a yi tunanin kuma za a ce za a ci gaba da rashin lafiya a masu mulki ba. In aka ce za a ci gaba da duk mara lafiya shi ne zai mulki, to kaga ya nuna cewa duk 'yan ƙasar ma gaba ɗaya ba su da lafiya. In ma wani abu muka yi wa Allah ya jarabe mu da irin wannan bala'ai, ba muna da mutanen Allah a cikin mu, ya kamata mu ba Allah haƙuri, mu ruwa, mu tuba ga Allah. Kuma su waɗanda suke wanda ke tsarkakku a cikinsu, wanda suka san cewa ga abubuwan suna nema su ƙarfin su, roƙi Allah Ubangiji, in laifi suka yi wa Allah ake jarraba su da irin wannan, su ma su roƙi Allah ya gafarta musu. Mu roƙi Allah gaba ɗaya ya gafarta mana baki ɗaya. Mu tabbatar da duk masu lafiya cikinsu, masu imani da Allah a cikinsu, masu imani da ranar tashin kiyama da hisabi, to su ga cewa sun yi ƙoƙari sun kwatanta abin da aka yi da Fidel Castro da ɗan uwansa.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, kusan 'yan Najeriya suna ganin kamar rashin kyakkyawan jagoranci ko waɗanda suka cancanta ne isa muka faɗa cikin wannan hali. Musamman duba da yadda a lokacin abokinka tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari aka yi ta maganar rashin lafiyarsa ce ta assasa mafi yawancin matsalolin, gashi kuma har yanzu muna ciki. Wace ɗauraya za ka yi?
To ai alhamdulillah, kowa ya san dama ai Buhari ya yi rashin lafiya. Tunda ta bayyana cewa ni na gan shi a talabijin lokacin da ke gadon asibiti za a tafi da shi wata ƙasa akan nema masa magani. A lokacin ya rame matuƙar ramewa yadda na gan shi a talabijin, ba wani da shi ba. Ina addu'a Allah ya shirye su. Wata ike nuna alamar cewa waɗansu suka jaza masa. Allah shi ya sani, Allahu ya alam. Sai shi da yi wannan addu'a cewa Allah ya shirye su. To kuma na san ɗai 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 ya je neman magani ya kai su huɗu zuwa biyar. A na uku ma sai da yi wata 3 da rabi, kwana 105. To kuma wannan bai same shi na yanzu.
Shi ba lafiyarsa ƙalau ba, Alhaji.
To in shi ba lafiyarsa ƙalau ba, shi wancan mun taso daga mara lafiya. Tun a kansa Buhari, in an san cewa mutanen da suke kewaye da shi ba su cancanta su riƙe mulki su gudanar da shi kwatankwacin yadda i alƙawari da ake ganin shauƙinsa lokacin da i mulkin soja ba. To kamata i ai a ce an yi tunanin yaya za a yi, tunda idan ka zo ka ce ga liman wanda yake shi ne ratibi zai ja ku sallah, amma kuma sai i bayyana ba shi da lafiya. To kaga in kace wai a rashin lafiya zai ja ku, kaga wannan ya kuma duk gaba ɗaya lafiya. Idan kuna da lafiya, akwai ai tsarin za a bi. Saboda haka idan an san shi ma Bola Tinubu ba da lafiya, to ai ba za a yi tunanin kuma za a ce za a ci gaba da rashin lafiya a masu mulki ba. In aka ce za a ci gaba da duk mara lafiya shi ne zai mulki, to kaga ya nuna cewa duk 'yan ƙasar ma gaba ɗaya ba su da lafiya. To abin da nake cewa a kai shine akwai wato ƙasar da aka yi shugaban ƙasar da ya kasance ya yi rashin lafiya, ɗan uwansa wato ya kasance shi ya karɓi mantle na mulkin ya riƙa gudanar shi tamkar yadda shi mai mulkin da aka zaɓa Fidel Castro da Raul ɗan uwansa ƙaninsa Castro ya kasance shi Fidel Castro ya kwanta rashin lafiya tsawon lokaci, Raul Castro ƙaninsa ya riƙe mulkin ya gudanar da shi kwatankwacin yadda shi ke gudanarwa, babu wani bambanci. To amma mu saɓanin namu a Najeriya yanzu, Mamman Daura da Sabiu Yusuf da kuke cewa Tunde, su kaɗai in suka haɗa Emefiele za su iya sabotaging komai a Najeriya don kar abin da suka kwasa ya ƙwatu daga hannunsu.
Kamar yaya?
To ai yanzu ake ta bayani a social media, gashi an yi discovery dala biliyan 275 a hannun su Sabiu Yusuf Tunde da shi wato Mamman Daura. Kuma kowa ya san Da Emefiele ya yi a ƙasar nan, yanzu in ukun nan suka haɗu da irin wannan duk ya tafi hannun wa'annan da shi wanda ƙasar gaba ɗaya ba da su kansu gaba ɗaya suna aljihunsa, har gwamnatin har mutanen ƙasar gaba ɗaya, ko ba a ɗauki matakin da ya kamata ba. Kuma kana ganin yadda tirka-tirkar da aka yi, har sojojin ƙasar nan suka riƙa ba shi kariya kamar shi ne ma shugaban ƙasar mai cikakken iko, commander in chief of the armed forces of the Federal Republic of Nigeria. Ya kasance sai da DSS ɗin nan suka yi ruwa suka yi tsaki suka yi duk mai yiwuwa, suka zo suka kai shi ƙasa. Kuma duk da haka da suka kai shi kotu aka tsare shi, wai aka ce an je belin su, kuma aka ce sai an biya shi miliyan 100 saboda an tsare shi ba a kan ka'ida ba. To duk irin waɗannan yanzu idan da waɗannan kuma duk mutane sun naɗe hannunsu sun ɗauka gyara i kansa, to shi wancan ɓaci shi kansa ba waɗannan mutane suka ɓata ba. Kuma tun farko na gaya maka, tun a 1985 August da aka fara ƙoƙarin karɓo bashin IMF da aka fara rusa Najeriya, maimakon dole zo in dai da nufin gyara ya zo, to i tumɓuko abincin daga tushe, ruguza shi, ya samu duk wanda suke da hannu a cikin irin wannan rusa Najeriya a ruguza shi, a yi ƙoƙarin a ga duk wanda yake ya saci kowane irin abu an ƙwato shi, a yi masa duk irin hukunci ta kama, ko na ɗauri, ko na kisa, na ratayewa, ko na harbewa, ko na yanke hannaye da ƙafafuwa, ko ma na meye, ko da ba a ɗaure gare ba, dan kama a ce wani ya zo ya ce zai yafe masa. To duk irin wannan ba zancen wai a ce za a yi plea bargain ko wani abu, duk kaga baya cikin tsarin constitution Najeriya, balle na tsarin Allah. Saboda haka nake gani idan ma ya kai dole dole, kuma wanda yake wajibi ne ma, ya kamata mu fara tunani in waɗannan gurare da muka aro mulki irin nasu daga na Yahudu zuwa Nasara shi jefa ma wannan hali, wanda duk da mun gani cewa su ba hakan suke ba a ƙasar su, sai dai su zo su yi wasu ƙasashe, mu kuma sai dai mu yi wa kanmu. To mu ajiye duk komai mu koma tsarin Allah, tunda an taɓa gwadawa an yi shari'ar musulunci kuma a Zamfara aka fara, kuma mamaye kusan ko ina arewa. Ban san yadda aka yi wa tudu da gangare kuma yanzu aka mantar da abin wanda yake a duk inda muka san cewa mafiya yawan 'yan jiha musulmi ne, musamman a nan Kano, kaga muna da 99.9 bisa tara ko tara sau tara duk musulmi ne. Ba wani ɗan majalisa zai ce shi ba musulmi ba ne. Ba wani cabinet member zai ce shi ba musulmi ba ne. Duk wani wanda ka sani wanda yake cikin harkar gwamnati, dukkaninsu musulmi ne. To wace hujja su ce ba za a yi shari'ar musulunci ba? Me za su ce da Allah? Kuma in muka bi su ba su yi canji zuwa addinin musulunci, zuwa shari'ar musulunci ba, me za mu ce da Allah? Saboda haka nake ganin duk wannan shine kamata mu mai da hankali a kai, ba wani bure ɗaya ɗaya na wasu abu za a yi ba. Amma farawa da cewa idan mutum ba shi da lafiya ya kasance kuma an riga an sa shi a gaba, to kamata irin abin da ake cewa idan kana da liman, to akwai sahun farko da suke bayansa, wani ko kaka i rafkanuwa za su ce subhanallah dai i gyara. In ya ɓata su tada shi, idan ba zai iya gyara ba su ɗauki matakin canja shi da wanda ya dace a cikinsu. Saboda haka nake gani, tunda kamar yadda gaya maka, duk da rigimar da aka yi da su Emefiele da Mamman Daura da Yusuf Tunde da sauran makamantan irinsu, uwa uba su Obasanjo da Babangida, wanda duk rukunin mutanensu da ƙungiyarsu ta asiri suke tare da duk irin abin da ke akwai na rusa ƙasar nan. To ya kamata duk hankali masu hankali, musamman gwamnati, musamman irin waɗannan da suka sa Emefiele a gaba, san cewa in ba su yi maganin waɗannan ba, to su wancan za su rusa su kuma su rusa ƙasar by extension. Saboda haka duk waɗannan mutane, musamman tun da Allah ya azurta ƙasar da shi wannan shugaban DSS ɗin, da irin wanda ya taɓa kamo inspector general na 'yan sanda, ya samu sarƙa wuya da hannun ƙafa, aka tashi a ƙasa, aka jefa shi a Black Maria, aka kai shi kwata, aka ɗaure shi rai da rai, da kuma izo i kama 'yar shugaban ƙasa da naɗa shi ma gaba ɗaya. Yabo tana Senate, i kama ɗan Babangida da ya fito da Obasanjo daga kurkuku, Muhammad, duk kulle su. To duk irin waɗannan muna da irinsu, duk da akwai fiye da su illa su ba mu san su ba, kuma Allah ya san su. Muke so lalle mutane su roƙi Allah, in ma wani abu muka yi wa Allah ya jarabe mu da irin wannan bala'ai, ba muna da mutanen Allah a cikin mu. Ya kamata mu ba Allah haƙuri, mu huruwa, mu tuba ga Allah. Kuma su waɗanda suke wanda ke tsarkakku a cikinsu, wanda suka san cewa ga abubuwan nan suna nema su fi ƙarfin su, roƙi Allah Ubangiji In laifi suka yi wa Allah ake jarraba su da irin wannan, su ma su roƙi Allah ya gafarta musu, mu roƙi Allah gaba ɗaya ya gafarta mana baki ɗaya, mu tabbatar da duk masu lafiya cikinsu, masu imani da Allah a cikinsu, masu imani da ranar tashin kiyama da hisabi, to su ga cewa sun yi ƙoƙari sun kwatanta abin da aka yi da Fidel Castro da ɗan uwansa.